Representing Text Foundation Radio School Program. And with me here is the Regional Grassroots Engagement Officer, Malam Abubakar Abdulsalam, and the Regional Photojournalist, Farida French. So we are both here. We are very sorry for the time. We mun raina hanyar ne. We thought that it's going to be very fast, like mun ga mun ci awa 3 a kan hanya. So we were just surprised. We were coming and coming and coming and coming. The road don't want to finish. It's a very good one. I want to say a very big thank you to everybody that is here at this time. We know that we all have busy schedules. So at this point, I think I've said a lot of things. So one of the things that I will want to talk now is this. I like us to talk about how can we create demand for education. We cannot begin to say we go from community to community, but we printed this one, and secondly, we said we are going to give this to every local government that we are making this, that are direct beneficiaries across Northwest.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ina ga ɗan ƙari zan yi, kuma zan yi magana kan iyaye mata. Mun riga mun fahimci Text Foundation abin da take yi, kuma mun fahimci areas inda muke. Muna aiki state guda bakwai, sannan kowane state kuma muna aiki local government guda takwas, sannan kowane local government muna aiki learning center 25 biyar.
A gurguje, an yi magana akan facilitators. Shi a Mr. Bola magana akan albashi da aka alkawari za a biya facilitators, wanda har yanzu ba a fara ba. Kuma Allah ya sani, kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, idan kuɗaɗen da suka zo hannu za a fara biya, wanda har yanzu muna ta ƙoƙari, muna ta rubuce-rubuce da kuma kiranye-kiranye cewa zo a fara biyan nan. Amma insha Allah in an fara za ku gani, kuma ba abu ne da za a ce an karɓo kuɗi yanzu an kai su an kai kuɗin wani guba. Insha Allah we are doing our very best mu ga cewa an fara biyan facilitators.
We recommend Martaba, State Radio, and Legend FM. Yes.
A matsayinmu na iyayen ƙasa, kamar da kuka sani, abinda muke ji ma daɗi da abinda muke godiya, duk aikin nan da kuka kawo da ƙoƙarin da ake da abin da ake so na samun ci gaba akan sha'anin ilimin nan, duk irin wanda zai taso, muna tabbatar muku da cewa duk ƙoƙarin da za ku yi, duk abin da za ku kawo, ba wanda kuka taimako kamar irin mu iyayen al'umma.
Sallu ala Assalamu alaikum warahmatullahi. Before, kafin addu'a, a matsayina na education secretary na Mani Local Government Education Authority, tare da sauran education secretaries da ke cikin wannan program, ina mika saƙon godiya da kuma bayanin cewa muna goyon bayan wannan program 100% insha Allah. Kuma duk abin da ya kama na magana a taimakekeniya wadda za mu taimaka mu ga abubuwan nan sun cimma gaci, insha Allah a shirye muke mu yi shi. Ubangiji Allah sa albarka ga wannan ƙungiya ko wannan hukumar da ta kawo mu wannan program, kuma Allah albarkaci jihar mu da yaran mu da sauran dukkan abubuwan ci gaban mu na jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da 'yan kallo.